Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure Uku, kashi na 9. Gaskiya Dr. Bulama, ba zan iya wancan aikin na cyst ɗin can ba. Patient ɗin fa HIV positive ce, gaskiya I can't risk it. Kawai idan za mu yi zaki ji shawara ta, mu mata transfer ko kuma mu ɗora ta akan magani. Gaskiya ba zan iya mai HIV operation ba. Sauke glasses ɗin da ke idanunta Umaima ta kalli Dr. Maryam da ke ta faman mitar abin. System da ta juyo tana mai kallon Dr. Maryam kafin ta ce, "Dr. Maryam, ki kalla da kyau. Cyst ɗin matan nan yayi girman da idan ba a cire ba zai zama cancerous. And dan kawai tana da HIV shine ba za a mata aiki ba? Wani policy ya hana? Shikenan shi kuma mai HIV ba mutum ba ne, ba za a yi masa aiki ba idan ya kama idan yana neman a cece sa? We have precautions to follow. Ke ma kin sani, to mene zai same ki dan kin mata aiki? Ba na tunanin zaki mutu. Okay, na ji, it's okay, karki yi, I will take the lead. You can leave my cabin." Tashi Umaima ta don zuwa nurses station, alamu ta yi Faruk da ya zo. Babu musu ya taso ya zo. Cikin serious tone ta ce, "Za mu yi wa matan nan aiki, na san baka da komai in schedules naka." Dr. Maryam ba za ta yi ba, we are taking over the surgery ASAP. Arrange my team and prepare the operation theater. Na tura maka details in patients in. Some hours later, kowannen su ɗau cikin OR sanye yake cikin gowns da aprons, eyewear da face shield saboda gudun splash na jini. Kowane fluid na jikin mara lafiya, sannan kowannen su hannunsa sanye yake da gloves. Sai Umma ta yi akan patient ɗin kafin ta ce, "Intern student, this patient is HIV positive. And za mu yi mata aiki ne? Za mu yi mata aiki mu cire ovary cyst ɗin da take da shi, so beware of needles injury, scalpels ko wani sharp object ɗin. So aikin nan tare za mu yi, it's high time ku kula da needles are not allowed to be bent da hannu ko cire kurewa jikin syringe." Puncture resistance container ta nuna ta ce duk used abu tana so a disposing ɗinsa a gurin. Nurse Faruk da ke gefenta ta kalla, wanda ta san he's good at his work and koma menene tsananin risk na aiki zai yi inda tana gefensa. Ita ce tsakanin yardar da suka yi da juna. Kaɗa mata kai kai kafin ya ta yi murmushi. Faki wanda tun da ya shigo asibitin bai sa ta idansa ba sai da aka kira su, har cabin ɗinta ya gama zagayen duniya bai ganta ba. Matsawa ta yi gefenta, matsawa ya gefenta, 'cause shi ma ya yarda da in dai da risk ɗin da ya same su ne to ya same su tare. Murmushi ta yi ganin abin da ya yi. "We are performing laparotomy instead of using laparoscopy since the cyst is large." Alamu ta Nurse Faruk wanda ya fara bata kayan aiki ta yi making large cut a tummy ɗin patient ɗin wanda take take jini ya fara fita. Komai ya dawo visible gare ta tana gani, a haka ta ciro cyst ɗin ta sa a container. Miƙo hannu da ta yi ya sa Faki da ke a drawer ɗin ta miƙa mata abin da za ta yi staple. Kallon Dr. Munir ta wanda ya saurin ɗauke ido don kar ta ce ya zo ya yi, don haka kawai ta mai da hankalinta wajen staples ɗin. Bayan ta gama ta ce, "Our surgery is done. Nurse Fatima, take this cyst and ovary to the lab a duba ko cancerous ne, amma I'm positive it's not. Because idan ya zama cancerous ne, we will have to remove her womb." Fita ta bar su su karasa inda tana sa kafa Faki ya saka. Apron da face ɗinta ta yi disposing, washroom ta shiga bayan ta cire gloves tana mai saurin wanke hannunta throughout. Bayan ta gama ta fito. Gaban ta ya bayyana yana mai faɗaɗa mata murmushin sa ya ce, "I love everything about you, Dr. Bulama." Juyawa ta yi ganin mutane na wucewa ta ce, "Faki, mutane za su ji ka fa." Karamar dariya ya ce, "I don't care, su ji ni. Ko kin manta abin da na faɗa a management, ina son ki an ba zan daina ba. Sannan a da ni kaɗai nake, amma a yanzu mun zama mu biyu." Kaɗa kai ta bi ta fara takawa zuwa cabin ɗinta inda shi kuma yake biye a bayanta. Kowa kuskus ɗin yake yi saboda maganar ta fara yaɗawa. Sannan maganar da ta faɗa ya faɗa a waje a cikin management yana son ta ta fito fili. Wasu su zage ta, wasu kuma su ji haushinta saboda su ma Fakin dan suna son Fakin, suna crushing a kansa da yawa. Zama ta kan kujerarta yayin da ya zauna a wanda take facing ɗinta yana mai ƙin ɗauke idanunsa a kanta. "Akwai wani abu a fuska na ne?" Ta tambaye sa tana mai ɗaga masa gira. Da rufe idanunsa yana kana ya buɗe ya ce, "Kyanki da yake ɗaukar hankali na a kullum shine a fuskar ki." Akalla ya sa ta murmusawa na babu adadadi. Dan cize leɓenta na ƙasa ta yi ta ce, "Ba ku da wani abu da za ku yi ne yau?" Shafa kwantaccen sajen sai ya ce, "Well, duk abin da zan yana tare da ke, kin manta ke ce ogata, sai yadda kika yi da ni, komai nawa na damƙa miki. Sannan duk inda za ki saka ƙafarki nan zan saka tawa. And yauwa, ina son na tambaye ki. Ina fatan kina nufin duk wani abu da kika faɗa jiya gaban su Ummu, 'cause Ummu ta gama sa rai da ke, haka zalika siblings ɗina. Kowa yana son ki amma babu wanda ya kai ni son ki, so please kar ki janye maganar ki na jiya, duk da ina da yaƙini dan nana kika yi, amma na tabbata wani ɓangaren gaskiya ne."
Kallonsa ta cikin ido ta ce, "Yanzu idan na ce maka zan aure ka, ka zo ka aure ni, zaka iya?" Dafa zuciyarsa ya ce cikin bugun zuciya, "I want to wife you, sannan ina son mu yi 30 years a ɗakin mu. I'm not joking, cause duk abin da ya shafe ki ni bana ɗaukar sa abin wasa. Ko bai gobe kika ce na aure ki zan yi. Trust me, I'm loaded." Ƙaramin murmushi ta ce, "I'm not after your money, kai ma ka sani. And I just don't want to rush things, don haka you will have to cut me. Ya kamata ka san ni so ne sosai, ni ma na san ka, like da dislikes ɗin ka da nawa. And a side ɗina bani da matsala, side ɗinka ne." Ƙarshen magana ta kai tana son ganin reaction. Ƙarshen magana ta kai tana son ganin reaction ɗinsa kafin ta ce, "I'm sorry idan jiya na wuce iyaka." Yar dariya yayi yana mai tuno abin da ya faru jiya kafin ya ce, "Well, in dai kin yarda da ni, kin kai ni gida a matsayin wanda kika zaɓa, za ki yi rayuwa da dan Nana ba za ta zama matsala ba." Dan ƙasa ta yi da murya ta ce, "Babe ɗin kafa." Fahimtar da Samira take sa shi darawa ya ce, "Na jiyo ƙamshin kishi. Well, Samira ba za ta taɓa zama threat tsakanina da ke ba, ke nake so. Sannan ni tsakanina da ita babu wata alaƙa ta sosayya, kawai alaƙa ce ta zumunci, bayan ta ba wata. Sannan tana internship ɗinta ne a Sydney Private Hospital wanda na uncle ɗinta ne, a saboda ta ce a gidan nan za ta yi shi yasa suka bar ta ta zauna. Sannan gidanmu sun bata masauki ne saboda sun ɗauke ta an zama ɗaya duka daga family ɗinta." Yan shiru dai tana nazari, ba wai tana tsoron Samira bane, amma tabbas ta san akwai sauran rina a kaba. Fitar da tunanin Samira ta yi akan ta kafin ta ce, "You have to try hard to impress me fa. Paki, cause na wuce stage inda puppy love zai burge ni, can you handle me?" Haɗa hannayensa biyu ya ce, "Ban fito ba sai da na shirya, sannan ki yarda da ni idan na ce miki ba za ki taɓa tsallake soyayyar Faki ba." Kashe mata ido ɗaya a ƙarshen maganar sa wadda ya saka ta giggling kamar wata high schooler. Buɗe ƙofa da aka yi ne ya sa ta saurin juyawa akan kujerarta tana mai kallon desktop ɗin da ke gefenta cikin mazewa. Nurse Faruk ne. Haɗa rai ta ce, "Yaushe ka fara shigo min babu knocking?" Ƙaramin murmushi dan ya fahimci abin da yake faruwa. Aje file ɗin da ke hannun sai ya ce, "A yi min afuwa, to file ɗin patient ɗin can ne, hard copy na kawo miki kamar yadda kika buƙata. Na bar ku lafiya." Da murmushi a fuskarsa ya fita. Bayan fitarsa Faki ya kalle ta ya ce, "Masoyiya, ki daina ƙoƙarin ɓoye soyayyar mu, dan yanzu abin da nake faɗa miki kowa a asibitin nan ya san ina son ki, sannan a yanzu ma na sake ɗaura ɗamarar sanar da kowa soyayya ta gare ki." Tashi yana mai blowing mata kisses da hannu kafin ya kama harbin ya fita yana mai faɗin, "We are going out for dinner yau since yau kina da night." Kaɗa kanta ta yi bayan fitarsa don rabanta da jin yanayin da take ji game da Faki tun kan Hafiz. A hall ɗin da suke zama ya tarar da Kebi tare da Aisha Sharif suna hira. Tana ganin sa ta washe masa haƙura ta ce, "Faki, ina ka je ne tun ɗazu ina neman ka since operation ɗin can ban ganka ba?" Zama ya kusa da Kebi ya ce, "Zance na je." Cikin rashin jin daɗin furucin nasu ta ce, "Zance mana." "Na ji zance gurin macen da ke haukata min lissafi na a kullum idan na saka ta cikin idanuna. Ina tare da Dr. Bulama tun ɗazu, da ƙyar na iya yaki cewa na taho saboda na san yanzu za ta yi abu mai muhimmanci ne." Da mamaki ta kalli ta ce, "Dama wai Faki jita jitan nan ba ƙarya bane, kai yanzu baka jin kunya ma? Ta yaya za ka yi soyayya da bazawara wadda ta yi aure ɗaya ɗaya har uku har da 'ya'yanta fa? Amma kai ka kalli ka, young, handsome and rich, me zai hana ka kalli matan da ke gabanka?" Shi ma da mamakin furucin nata ya ce, "Kina nufin 'yan mata irin ki zan kalla? Kalli na Aisha, I hope ban baki wrong signal ba, sannan with all due respect bana son kina faɗan abin banza akan Umaima, raina zai na ɓaci na ji bana son magana da ke. And yes, ke ba irin matan da nake so ba ce, irin ta nake so, don haka respect it." Ɗauke kai yayi da ya gama maganarsa don ni ta sosa masa rai. Tashi ta ce, "Ka yi haƙuri, ban faɗa da wani abu ba." Bayan barin da wurin Kebi ya kalle sa ya ce, "Mutumi na waye mana, me yasa za ka yi ma Aisha magana a haka ne saboda Allah?" Haɗa rai ya ce, "Gwarin na rejecting ɗinta tun kafin ta ɗauki hope ɗinta da nisa. Ni one woman man ne, one army." Dariya Kebi ya ce, "Za ka sani da ranar da Nana ta mayar da kai Samira da Umaima man." Ƙaramin tsaki ya ce, "Bismillah ɗinta ta san halina ai." Dariya suka yi a tare, kowa da abin da yake tunawa na Nana. Kamar yadda ya faɗa, da daddare ya fito da ita romantic dinner, duk yadda take tunanin Faki ya wuce nan. Saboda yadda yake narkar da ita da soyayyarsa. Har asibiti ya maida ta cikin kulawa yana mai nuna mata matuƙar soyayyar da yake yi mata. Sai wuraren nan ya shiga gida. Yana ƙoƙarin shiga sashen shi ya ji an ambaci sunansa da muryar da ya jima bai ji a zahiri ba illa a waya. "Hamma!" Da gudu ya nufe sa ya rungume sai yana mai faɗin, "I'm not dreaming, Hamma ne a gidan nan, oh my God." Tapping kafaɗarsa Usama ya ce, "Come on, wani ya ji ka ya sai ya ce bana zuwa gida kwata-kwata. Na ji dai it been a long time, amma not long ɗin da kake exaggerating."
Cike da farin ciki Imam ya ce, "Ko dai yaya ne Hamma, I really really miss you and ka zo a daidai lokacin da nake buƙatar ka. I hope dai ni ma ina cikin waɗanda kake buƙatar gani." Jiyawa da sauri ya ce, "Inti?" Murmushi ta da ta ce, Hamma Imam, ai ni na kusa fushi da kai tun da baki ɗaya kama daina nema na ko zuwa ka min ziyara." Kallon cikin ta da yayi nauyi ya ce, "Amma dai kin san kin haihu, kin san kin haihu zuwan nan da kika yi, kin san sai kin haihu zuwan nan da kika yi, 'cause na san halin ku mata da san gida." Shafa cikin ta ta yi tana mai murnar ganin sa kafin ta ce, "Well, kusan haka dama ina son zuwa gida ne sai na haihu na koma, amma this is not coincidence. Ka gani tare da Hamma rana ɗaya mun zo. Nana kira ta kira mu amma ba mu san menene musabbabin kiran ba. So dama ina son zuwa na yi amfani da damar, if not ƙaramin kiran Nana da nasar rigima ce ba zai ɗauko ni daga Kenya ba ya kawo ni Nigeria." Dariya suka saka a tare don kowa ya san halin rigimar Nana. Ɗaki Intisar ta wuce don wani irin bacci take ji. Kallon Usama Faki ya ce, "Hamma, spend the night in my room. Na yi missing ɗinka and we have a lot to talk about." Kaɗa kai Usama ya mara masa baya. "Hamma mutanen Lagos, amma dai kai ɗaya ka zo ko?" Kaɗa masa kai Imami yayi yana mai dannewa gadon Faki ya ce, "Yes madam, aiki sannan yara makaranta. Numa dole na yaki nawa aikin da yanayin da Nana ta kira ni na san ba lafiya ba. 'Cause kuka take sosai ba in shiga tashin hankali mara iyaka a gidan nan na zo, in ba haka ba zan ga gawawwaki. I thought tun a gate zan ga gidan nan yana ci da wuta." Dariya sosai Faki ya sa ya ce, "Ku ci gaba da biye ma wannan rikitacciyar tsohuwa, halin Nana kuma wane ne ba ku sani ba. Ni na tabbata a kaina ta kira ku saboda ina son wadda ba ta so. Na so kamar ina son ta kamar ina jin haushi kamar ita za ta min aure. Nan babu irin mitar da bata yi ba akan naki aure. Ga ka da yara, ga Inti da ciki, ne ina zaune. Nan har cewa ta yi mata nake bi. To tunda na kama matar aure ko wace ce a barni na aure ta mana in dai ba rigima ba." Yar dariya Usama yayi kana ya juyo yana mai facing ɗinsa ya ce, "Who is the lucky girl wadda ta sace min zuciyar ɗan ƙanina?" Murmushi ya ce, "Hamma lucky guy dai, 'cause ni ne na yi babbar sa'a muddin aka ce na aure ta. Bro, na sha wahala kafin na samu ta fara sakar min, duk da haka har yau bata fito fili ta kalle ta ce tana so na ba. Amma ni na sani na karɓu. Yadda ƙanina ke bani labarin nan na tabbata ta haɗu, zan so na ganta." Ƙara zara zama Faki ya ɗan sosa kansa gina mai jin kamar an sosa masa inda yake masa ƙaiƙayi ya ce, "Hamma, case ɗin can da Abu ya kira da aka yi wancan karan na clip ɗina da ita ne. An damuwar Nana ɗaya ce. Wai ta yi aure har sau uku sannan tana da yara guda uku. I'm just a month older, amma Hamma abin da za a duba a nan shine wallahi idan na rasa ta ban sanya zan yi ba. Trust me, wani ciwon zai iya kama ni na mutu." Dan shiru Usama ya na wani lokaci kafin ya faɗaɗa murmushinsa ya dafa kafaɗar Faki ya ce, "Brother, as far as you love her, just go for her. Live your life, babu wanda fa ya isa ya tsara maka yadda rayuwarka za ta bi. Kai za ka yi ma kanka, so chase it and have it. And na baka dukkan wani support ɗina, ina tare da kai a duk wani step da za ka ɗauka a rayuwarka. Kawai ka tabbatar you are sure about it. Ni ma ina tare da kai Hamma Imam, I will support you and we will beat Nana to it." Muryan Afnan ya yi echoing cikin ɗakin a yayin da yake shigowa. Kallonsa Imam ya ce, "Afan, laɓa ka koma kuma?" Takowa ya cike ce, "Ba laɓa fa nake ba, I just got to overheard something and your brother's night ne, shi yasa ni ma na zo a yi da ni." Sai a lokacin suka kula da filo ɗin da ke hannunsa. Dariya suka saka a yayin da ya shigo ciki yana mai darawa shi ma. Haka suka yi ta hira yaushe gamo har bacci ya ɗauke su. Washe gari kamar yadda iyalan Faki suke karin kumallo a yau ɗin ma haka nake. Sai dai a wannan karan baki ɗayan su ne suka halarta, ciki kuwa har da Samira yar karuwar da ke ta faman shishigen ganin yan uwan Imam sun karɓe ta. Da yadda Nana ta saka mata auren Imam gani take kamar ta aure sa an gama. Hatta Abu da bai gari sai da ya amsa sammacin Nana. Bayan addu'a babu abin da kake ji na surutu face karar cin abinci. Bayan sun gama Nana ta miƙe tana mai faɗin, "Kowa ya same ni a babban falo." Babu musu kowa ya halatta, duk da kuwa sun san sarai rigima ce. Zama ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya kafin ta kalli Afnan ta ce, "Ke tashi ki je ki kira Samira. Ya ana zama na ahali za ta ware kanta." Wani irin kallo Afnan ta mata kafin ta ce, "Bana tunanin lokacin da kika haifi daɗin ta ko mominta." Tsawar da Abu ya daka mata ne sa ta tashi zuwa kiran Samira tana mai jin haushi. Gyara zama Usama ya ce, "Amma Abu, ban ga inda maganar Afnan ta yi rashin daidai ba. Nana fa ta so mu ta yi ta katse mana dukkan wani aikin da muke mai amfani, ta kawo mu nan don yin magana mai muhimmanci. Menene na sako wata Samira? Wace ce wata Samira ma?" Cikin fushi Nana ta ce, "Uwarka Habiba mara da'a ɗin can ce Samira Usama, na ce maka uwarka Habiba." Duk yaran gidan babu mai fushin Usama don muddin Nana ta zagi Ummu gabansa baya ɓata lokaci wajen nuna fushinsa.
Cikin fushi ya tashi yana mai faɗin, "Nana, na zata komai ya canza shekara 36 kenan. Ya kamata ki dani a yanzu da da ba ɗaya ba ne ba. A da muna yara ba mu fahimta, yanzu kuwa Umma na da yaro mai shekara 36, idan baki ɗaga mata kafa ba don komai kiya ɗaga mata don yaranta. Babu yadda za a yi mu ji daɗi muna zaune kina aibata mana uwa. Baki taɓa ƙaunar Umma ba, kamar ta kashe miki wani. Mai ta yi miki? Babu fa abin da ta taɓa miki illa zuri'ar da ta bawa yaron ki. Menene laifinta? Gaskiya bana jin daɗin irin abubuwan da kike yi wa Ummu Nana." Kallon Abu wanda ya shiru yayi ya ce, "Ka yi min afuwa Abu akan abin da na faɗa, sannan ni zan wuce don na bar aiki sosai a kamfani na, don kafin na zo nan ma meeting biyu na ɗaga." Ya juya zai bar falon ya jiyo muryar Nana tana mai faɗin, "Don kundin ubanka mai shegiyar bakar zuciya ya ta kakansa, ai sai ka yi haƙuri ka dami yi abin da ya kama, sannan in dai Habiba ce zan yi ƙoƙari na ga ban faɗi abu mara daɗi ba akan ta har ka juya ƙuntatacce. Usama, ka dawo ba?" Muryar Ummu wadda ta ji daɗin tsaya matan da ya yi ta katse ta. Dawowa ya zo na yana mai faɗin, "Allah ya sa shi ma zaman ba wani rigimar ba ce." Yana ƙara maganar Samira ta biyo Afnan gefen Nana ta nuna mata ta zauna, ta ce, "Zo nan ɗiyar arziki." Babu musu kuwa ta dawo ta zauna. Gyaran murya Nana ta ce, "Mun tari, maganan nan dole ne fa a yi ta. Magana ce kuma da ta danganci Imamu." Matsar kwalla ta fara ta ce, "Mun tari, ni dai na san ni na haife ka, sannan kai yaro ne mai biyayya, ba wai ina son haɗa ka da iyalinka ba ne, amma da ka ga abin da ya faru da ni jiya sai ka yi kuka. Wannan karuwar yarinyar ɗiyar Bulama jiya baka ga rashin mutuncin da ta yi min ba. Kuma Habiba na gurin, haka zalika Imamu, Affan wa Afnan, wallahi baka ji ɗiban albarkar da ta min ba, har da cewa babu wanda ya isa hana tauran Imamu. Ta maida shi waina yadda za ta juya sa. Shi yasa ni kuma tun da na san wanda Imamu yake so tun jimawa, wato Samira, shi yasa na kira ku ga ku ga ita nan a yi magana a saka iyayenta a ciki a yi auren su nan da ƙarshen wata, guje ma shaidancin ɗiyar Bulama." Cikin ɓacin rai Abu ya ce, "Habiba, menene ke faruwa?" Afan ne da ke gefensa ya ce, "Haba Abu, kai ka san wanda zai zo har gidan nan ya zagi Nana ba mu ci masa ba. An wallahi Abu, ba wai ina ƙaryata Nana bane ba, wallahi Adda Umaima bata zagi Nana ba." Cikin harzuka Nana ta ce, "Uwar adda ba dai adda ba, ka ga mun tari, ni ba wannan ba, muddin Imam yana son na yi shiru da maganar nan sai ya auri Samira, dan ba za mu saka ido ba ya auri zawarar da ta yi aure uku har da yara uku. Wallahi ba zai sabu ba, idan ya sabu kuma mutuwa ne. Allah ya kiyaye, yarinya kwara yar shekara 30 bazawara, ba dai a zuri'ar Faki ba." A karo na farko Ummu ta ce, "Idan yana son ta kuma fanana, menene aibu dan ya auri mai yara uku? Ba fa zunubi bane. Abu ɗaya zamu duba shine suna son juna, to menene ya rage kuma?" Cikin fitina na ta ce, "Ke dan larabu da ni da tunaninku na Yahudanci, Imamu ba zai taɓa auren ɗiyar Bulama ba, Samira zai aura." A karo na farko Intisar da ke ta fama da kanta ta ce, "Amma Nana, babu Yahudanci dan Hamma Imam ya auri bazawara in dai har yana son ta, sannan in dai har ta ɗebo rabanta fa sai ta sauke shi. Idan kika matsa ma yin Allah sai kiga kamar yadda kika faɗa sai ki mutu a yi. Haba Nana, ke fa musulma ce, ko kin fi son su samu rabo ta hanyar banza? To su samu mana inti. Ke ni fa da ya auri yarinyar nan gwara ya je can su watse da Allahn su da Allahn su, sannan babu mai kawo mana ɗan zina makarɓa, kilan ma saura 'ya'yan duk a haka ta same su. Sannan ki ji da kyau inti, tunda na kai yanzu ban mutu ba, ba yanzu zan yi ba. Na yi imani da Allah ɗan jika na sai ɗan jika na Habiba sai ta riga ni tafiya. Ɗan jika da ke gani ba Habiba ba sai ta riga ni tafiya, wallahi Habiba sai ta riga ni mutuwa." Nana ta faɗa tana mai faman horo hanci kafin ta ce, "Muntari, Usama, ku nake jira ku yi magana fa." Karamin dariya Usama ya ce, "Nana, wannan yasa kika kira mu dama? Ni dai babu abin da zan ce illa a bar Imam ya auri wanda yake so. After all Imam ne zai zauna da matarsa ba kowa ba. Ko me kace Abu? Ni gani na abin nan ai ba mai wahala bane ba." Idanun Abba akan Faki yake wanda ke goge kwallarsa gudun kar a gani, amma hakan bai hana sa gani ba. Gyaran murya ya ce, "Yanzu Nana, ya kike so a yi?" Kaɗa kai ta ce, "Yauwa, yanzu ka yi magana, so nake Imam ya auri Samira nan ba da daɗewa ba." Cikin siririyar murya Abu ya ce, "Shikenan Nana, abin da kike so shi za a yi." Washe baki ta shafa Samira da ke gefe kamar an sa ta a aljanna ta ce, "Kin ci ko Samira? Dama na faɗa miki ki kwantar da hankalinki, Muntari ya haifa a cikina. Wallahi tallahi ba zan auri Samira ba. Da na auri Samira gwara na mutu ban yi aure ba. Wallahi ba zan aure ta ba, don wallahi kuka ce na aure ta za ku rasa ni, don zan mutu ne.
Wallahi Abu, ba zan auri Samira ba. A yanzu maganar da ake yi, babu macen da nake ji a duniya ba na ƙauna sama da ita, saboda tana neman shiga tsakanina da rayuwata da farin ciki na, wanda Nana ke taya ta wajen ganin sun kashe ni. Wallahi ba na son ta, na tsane ta. Da kuka Imam ya ƙara maganarsa kafin ya tashi ya bar gurin da saurinsa ba tare da ya saurari kiran da suke masa ba. Ɗakinsa ya nufa ya kulle don ya san dole wani zai biyo sa. Ile kuwa ya tsinkaya muryar Usama yana faɗin ya buɗe masa. Kallon Nana Umma ta idanunta cike da kwalla ta ce, "Ban taɓa tankawa hukuncin ki ba Nana, tsawon shekara 36 kenan ina auren Muktar, amma ban taɓa jin daɗin ki ba. Ban san menene na miki a rayuwata da kika ɗora min karan tsana ba. Ban sani ba Nana, Allah ya sani zuciya ɗaya nake zaune da ke, sannan kallon uwa nake miki, ba uwar miji ba. Amma ban san dalilin da yasa ke ke ɗauka ta kamar maƙiyarki ba. Amma duk ba ma wannan ba. Imam menene ya yi miki da kike son tsangwama wa rayuwarsa? Ya ce baya son Samira, Umma me yake so? Menene aibin hakan fi sabilillahi? Zan yarda da komai amma ba zan lamunta ba muddin wannan abin yayi sanadiyar rasa Imam. Abun Usama, ka rubuta ka ajiye, idan wani abu ya sami Imam na gama zama da kai." Tashi ce ta bar gurin tana riƙe kukan da ke ƙoƙarin ƙwace mata. Tsaki Nana ta yi ta ce, "Shirman banza. Dama wane ne ke son ki da Muntari? Allah ya kiyaye hanya, kuma aure ne sai an yi." Kallon Samira ta ce, "Ke tashi mu je, ki matsa min kafa, ki matsa min kafa ta. Kai kuma Muntari, ka ji dai abin da na ce, don haka a fara shirin biki." Bayan tafiyar Nana, Afan ya kalli Abu wanda ya kasa cewa komai ya ce, "Abu, ka yi haƙuri, amma kai ma ka sani Nana ba ta kyautawa kwata-kwata. Ai baka taɓa jin Ummu ta tanka maka ba sai yau. Ya kamata ana yi mana Ummu adalci." Tashi ya yaba gurin yayin da Afnan ta taimaka wa Intisar ta tashi suka bar gurin. Tashi Abu ya yi nufi ɗakin Ummu. Abu ɗaya tarar da shi, don haka ya murɗa handle ɗin ya shiga. Zaune ya tarar da ita tana kuka, zama ya gefen ta ya jawo ta jikinsa yana mai shafa mata kanta a hankali. Gudun kukanta ta ƙara har da shisheka. A hankali cikin kwantar da murya ta shigar lallashi ya ce, "Idan kika rabu da ni, ni yaya zan yi ni kuma? Ba na son na kuma jin kin ce za ki rabu da ni, don idan na rasa ki zan shiga wani hali." Raba jikinta sai da nasu ta ce, "Abu, haka Imam zai ji idan aka raba shi da Umaima? Yana son ta da dukkan rayuwarsa. Ka taɓa ganin soyayya haka a idanun Imamu? A wannan karan Imam ya ga wadda yake so, sannan bai damu da past ɗinta ba, so menene damuwar mu?" Kamo hannunsa ta ce, "Dan Allah Abu, kar ka bari Nana ta tarwatsa ma Imam rayuwarsa. Zan iya shanye komai na Nana, ka yi haƙuri, amma ban da wannan." Murmushi ya ce, "Ba na son ganin hawayenki a bar ƙaunata, hawayenki na sa ni cikin damuwa, sannan na miki alƙawari zan san duk yadda zan yi Imam ya samu abin da yake so." Hannu ya sa yana mai goge mata hawaye, inda cikin yarda da maganarsa ta ce, "Na san kana cika min alƙawari, don Allah ka cika min wannan. Ni na sani Umaima ba yarinyar banza ba ce, ita ta takaddarar ta haka ta zo. Kila auren Imam shine cinyewar jarabawanta. Idan akan Intisar ko Afnan ya faru, na tabbata ba za ku taɓa cewa wane ne wannan ba zai aure su ba." Hannu ya sa a kan lips ɗin ta ce, "Ki bar magana da kukan nan honey. Imam zai auri Umaima. Ba na san ban san taya zan fara da Nana ba, amma kuma menene zan shawo kanta. Sannan auren Imam da Umaima kamar an yi sa ne insha Allahu." Cike da murna ta faɗa jikinsa tana mai faɗin, "Nagode mijina, Allah ya bar mu tare ya raya mana zuri'anmu." Kissing kanta ya ce, "Amin masoyiyar mun tarin Nana." Karamar dariya ta sa tana mai jin san mijinta har ranta. Washe gari Umaima ta yi ta zuba idanu tana mai son ganin zuwan Faki, amma shiru. Su kuka haka take abubuwa kas a yanzu ganin sa ya zama mata cima. Da ƙyar ta iya mai da hankali wajen ganin patients a consulting room. Har lokacin lunch Faki bai zo ba, an babu Kebi balantana ta tambaye shi, ga ta bata da numban sa, sannan koda ta kira wayarsa a kashe take. Message ta tura masa akan idan ya ga sakonta ya kira ta. Tana zaune bayan ta idar da sallah ta ji ana mata knocking. Izini ta bayar da a shigo. Kebi ne. Cikin danna damuwar ta ce, "Yes, and hope abokinka lafiya, bai zo aiki ba." Dan ƙarƙashin murmushi yayi ya ce, "Kin yi baƙo ma." "Baƙo?" ta tambaya tana mai juya wane ne zai zo gurin ta yau. Izini ta bashi akan ya je ya shigo da shi. A fuske ta kalle su tana mai mayar da wasu files cikin lockers ta ce, "Sai yanzu kaga daman zuwa kenan? I thought I day one of us being official har ka manta da ni Faki." Zama ya kan kujerar da yake facing ɗinta ya ce, "Faki ne, amma Usama Faki ba Imam Faki ba." Da sauri ta ɗago jin ba muryansa ba amma mai kama da tasa, sannan mamallakin muryar mai matuƙar kama da shi, sai dai wannan ya fi shekaru, wanda haka ya tabbatar mata yayansa ne. Da sauri ta ce, "I'm sorry, na zata Imam ne, sannu da zuwa, ina wuni?" Murmushi yayi wanda ya sake fito da kamarsa da Imam ya ce, "Sunana Usama Faki, sannan ni yayan Imam ne. Ni yake bi a gidanmu. Tabbas yanzu na gane dalilin da yasa Imam ya haukace akan mace. Ashe dai macen ta kai har ta kai Har ta kai saboda ita ya gudu daga gida. Cikin tsantsar damuwa ta ce, "Ya gudu daga gida saboda menene?" Murmushinsa ya kuma faɗaɗawa ganin yadda lokaci ɗaya ta ruɗe, ce, "Ki kwantar da hankalinki, yana yi wa soyayyar ku yaƙi ne, na tabbata shi ke da nasara." Nana ce ta sa shi gaba. "Sorry, kilan baki waye ta ba, kakar mu ce." Yar karamar dariya ta yi tana nuna masa hannunta inda Nana ta cije ta, ta ce, "Kaga shaidar Nana a jikina, she bites me." Buɗe baki kafin ya dariya ya ce, "Nana and wahala, God, me ya haɗa ku?" Labari ta bara bashi, abin yana mai dawo mata sabo, yana sa ta dariya kwas tsohuwar nan sai Allah. Kamar sun saba da juna, kamar sun saba da juna idan ka gansu. Ban ko san an kawo maka kofi ko tea ba ko wani drinks? Sauran ɗaga mata hannu ya ce no, kafin ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Zan wuce Lagos yau, na ce bari na zo na ganki mu yi magana. Na san kina da past, amma past ɗinki ba zai taɓa lalata soyayyar ki da Imam ba, saboda na san yana mutuwar sanki. Ana idanunki ke ma na san haka. A yarda Imam ke son ki, ina roƙon ki ki riƙe min ƙanina amana. Na san kin fisa sanin rayuwa 'cause you've been through a lot, and ina sane ina tare da ku a koda yaushe." Cikin jin nauyinsa ta ce, "Ina ya je, Hamma?" Cikin jin daɗin girmama sa da ta yi ya ce, "Kar ki faɗa wa kowa, yana airport. Yana jira na, zamu bi jirgin yamma mu gudu Lagos. Na ɗan ɓoye sai ya yi kwana 2 kafin ya dawo. Ki yi masa cover." Murmushi ta ce, "Allah ya tsara hanya, Hamma." Sallama ya mata ya tafi a yayin da take shirya fushi da Faki muddin bai neme ta ba. To wani ne fake ji kamar ya zana Nana bayan ni? To masu sauraro, a nan za mu kwana. Ku biyo mu domin jin yadda wayya za ta kasance da Nana. Shin Faki zai auri Umaima ne, ko kuma kamar yadda Nana ke nema ya auri Samira, Samira zai aura? To ku dai ku ci gaba da kasancewa tare da ni Cucije domin jin yadda wannan rigimammiyar tsohuwar za mu kare da ita. Ni dai fa ji nake kamar na zane ta.